Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
So lokacin da ka fahimci baka da natsuwa da tsarin tafiyar nan ta tsohon gwamna AA Yari, kasancewa ka mai ilimi wanda ya san abin da yake yi, shin ka yi yunƙurin zaunawa da shi AA Yari domin yiwuwar warware waɗannan matsaloli domin ɗaukar mataki?
Wato kamin ya ɗauki wanga matakin, duk da ni ina daga cikin waɗanda suke ɗan da kusanci da shi kuma suke da personal, wato mu'amala ta keɓance wadda bata shahi siyasa ba da shi. Na je Abuja na zauna kusan wata guda da ɗoriya kan wata matsala wadda mu'amala ce wannan wadda bata shahi siyasa ba tsakanina da shi. So a daidai wannan lokaci duk ana cikin wannan magana ta sulhu da sauransu.
Wanga sulhun na baya.
Wanga sulhun na baya. So amma ni na sha faɗa a sabarar wurare cewa ni ban tare da wanga abu. Ni jam'iyyar APC ma entirely ban tare da ita. Saboda haka tun da hasu sun zaɓi su yi sulhu, mu kuma za mu wa kanmu tunani. Za mu ga menene an mahita al'ummar Zamfara. So bisa ga wannan, bayan na dawo sai lokacin da ba mu yi wannan magana da shi ba.
To duk tsawon watan guda ba ku yi maganar da shi ba.
Amma bayan na dawo an zo sallah, ya sai wani kilif ya fito, wasu mutane sun kai masa ziyara, sai ya faɗi wata magana
Wadda ta yawo.
wadda ta yi ta yawo, cewa duk mutumin da ya ce
Yana son shi.
yana son shi, amma bai goyon bayan Matawalle, wanda shi ne gwamna mai ci a yanzu, to kada ma ya so shi har shi ɗin ya aji.
Ba bai son gwamna mai ci.
Kuma madadin shi misali in za ka yi shi, yana da kyau ka san me za ka faɗa.
Gaskiya.
Sai ya ce kamar ka ce la ilaha illallahu ne, baka ce Muhammadu Rasulullah, ai musuluncin ka bai inganta ba. Saboda haka don kana son Abdulaziz baka son Matawalle, saboda haka amanar ka bata zama ingantatta ba a wuri ne. Wannan kilif duk da ni ina kyautata masa zato, ba wai yana nuhin yana ƙarana ita la ilaha illallah kalmar shahada da shi da Matawalle, ina kyautata masa zato kan wannan.
Na gane.
Amma wannan magana sai ta ƙara sa ni na samu sabati cewa to ni na ya ma yi min mahita, domin ni da ina ganin zan taushe zuciyata in yi abin da ba ni so, har ga Allah ban so ne, kuma don na san ba shi an maslaha da adalci ga al'ummar Zamfara ba. Kuma in yi haƙuri. To amma tun da har ya faɗi haka, sai na ga to ni na samu mafita, ya yi min mafita. Saboda haka ba wani minahici da zan yi, zan nemi mahitar da zan wa kaina domin in koma wata jam'iyya, saboda shi dai mulkin nan Allah ke ba da shi. Duk wanda ka ga ya samu da mashi'a Allah ya samu, komi ƙarfinka, komi rauninka, to Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Wannan shi yasa na yi consultation ga dukkan 'yan uwana da waɗanda suke iyayen gidana da kuma waɗanda suke a abokan arziki, dukansu na samu shawarwari na cewa lallai ga halin da ake ciki yanzu, wannan tunani da nake sama ne sun goyi bayan shi.
Wanda ka siyasa don ka.
Wannan shi ya ja hankali na na bar jam'iyyar APC na kuma PDP.
So baka tattauna da shi ba.
Ban tattauna da shi ba, amma na yi yunƙuri na tattauna da shi. Domin lokacin da ya yi wannan magana, ni magana bata min daɗi ba, kuma na ga yadda mutane suka fahimce ta sun mata mummunar fahimta.
Dama a samu ba.
Bisa ga wannan na kira Zannan Bungudu, na ce mai duk da na samu labarin an ce mai gida ya rufe gida ne ya ce bai son ganin kowa.
Ga sallar.
Ƙwarai da gaske, bayan ya koma Abuja.
Okay.
So bisa ga wannan ina son ka neman mai appointment da shi, kuma a daidai lokacin ina son ya zama kai kana nan, saboda maganar da ya yi tana da haɗari. A samu wani lokaci da zai countering wannan maganar ya canza ta ya ce ga abin da ya kanu. Idan ba haka ba, to mutane za su mai mummunan zato, kuma kada ya ɗauka cewa duk wanda ya ce bai hulɗa APC ga yanzu maƙiyansa ne. Domin duk mutumin da ya ƙibin gwamnatin Muhammad Bello Matawalle a farkonta yana PDP, an neme shi da muƙami da kuɗi, an neme shi ta kowace hanya, ya ce a'a, Ya dai riƙe amanan nan da a tsakani da Abdulaziz Yari zai ci gaba da bi ne. To duk mutumin da ya mai haka, wallahi shi ka bi ne ba shi, shi bai bin shi. Domin ya ko da mutane suka biya ta, ai ba don yana ba su kuɗi ba suka bi ne, domin abin da gwamnati za ta ba su shi ba dole ba ne ya ba su. Kuma ko ba komi.
So appointment din bai samu ba ne?
Appointment din bai samu ba.
Ba
To bisa ga wannan na ga to me zai sa ɓata maka yana lokaci, tun da yana da yanci yadda shi yake da yanci, ya ga sulhu ya hi mai, kuma har ya ga cewa wanda duk bai yardar sulhu ba, ko da yana so ne ya ɗaukai wani ƙaramin mushriki, to me zai sa ni in tsaya jiran ma sai na tattauna da shi? Tattaunawa ma ina kamar ba ta da wani tasiri, don ƙarshe zan dai faɗa mai zan bashi. To kaga zai iya zama wani nau'i na cin huska. Shi yasa ma na yi deciding ba dole sai na yi wata magana da shi.
To amma me ya baka sha'awar shiga PDP ka bi tafiyar Dauda Lawal?
Thunder Blows Online TV.
Thunder.